أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah Ubangiji ya yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci wato shine sirrin dafa'i. Sirrin dafa'i kuma yana warware sihiri. In dai ya zamanto cewa idan ka yi wannan sirrin, in Allah ya so yadda za ka samu kariya daga Allah. Idan aka yi maka jifa, da yardan Allah wannan jifa ba zai tasiri a jikinka ba. Insha Allah kuma in dai akwai sihiri a jikinka, Allah Ubangiji zai karya maka wannan sihirin da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zuwa muku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Suratu Yasin ake rubutawa kafa uku, amma wake-wake ake yi. Abin da ake nufi da wake-wake, kafa za ka rubuta kafa ɗaya, za a yi wasali kamar yadda ake rubuta a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan sai a yi kafa ɗaya, ba za a yi masa wasali ba amma za a yi masa dugo. Kuma sai a yi kafa ɗaya babu wasali babu dugo, harfa kawai za a rubuta, shine wake-wake. Idan aka rubuta wannan Suratu Yasin kafa uku, sannan sai a wanke. Idan aka wanke shi, sai a samu zuma, zuma farin tsaka mai kyau, sai a dan tsiyaye a ciki, a zuba wannan zuma a ciki. Sannan sai a samu gishiri, a dan barbada gishiri kaɗan. Idan aka barbada sai a dan gaurayi, sannan sai ka sha shi. Insha Allah idan za ka samu yin wannan aka kamar sau uku haka ko kwana 3 a jere, kuma in dai ba za ka dinga samu a jere ba, idan ka yi a yau ka tsallake gobe sai ka kara yi a jibi, ka yi haka sau uku. In Allah ya so yadda za ka sha mamaki, za ka samu kariya, za ka samu dafa'i sosai. Kuma in dai akwai sirri a jikinka, da yarda Allah, Allah wani zai warware shi. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace, kuma Allah ban ya kare mu daga dukkanin wani sharrin makiyan mu, albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓe mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section ɗin neman ƙarin bayani. Amma jama'a, da Allah a ringa yin ƙoƙari ana saurara bidiyo din daga farko zuwa ƙarshe. Wasu ba sa saurarawa, sai a dinga tambayi mu ta ya za a haɗa wannan, ta ya za a yi wannan, kuma gashi bayani mun yi shi dala-dala a ciki. Allah ban ya sa mu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo sun fara da wannan sirri mai albarka. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.